Wani na tambaya akan cryptocurrency, menene matsayinsa a shari'ar musulunci? A shari'a, asalin kuɗi a shari'ar musulunci kamar yadda muka sani, ko da yake wasu na cewa ba haka ba ne, amma dai wannan shine abin da aka sani, shine zinari da azurfa. Sauran abubuwa kuma duk abin da ɗan adam ya yadda ya ce wannan kuɗi ne, mutane suka yadda, hukuma ta yadda, kuma za a iya, yana da kima kuma sananne, kuma hukuma, akwai wata hukuma wanda za a iya komawa zuwa gare ta domin a san cewa wannan kuɗin ne ko ba kuɗi ba ne, kuma ta yarda da wannan kuɗin. In ya zama akwai waɗannan a cikin dukiya, ko menene ɗan adam, ko takarda ne. A mudawwana ba akwai maganar Imamu Malik ba da yake cewa da mutane za su ɗauki fata su buga mashi stamp su ce shine kuɗinsu, da zai yadda cewa wannan kuɗi ne, kuma ba zai yadda a yi tafadul, a yi kamar riba kenan a cikin mu'amala da shi ba. Saboda duk abin da ɗan adam mutane suka yadda akan cewa kuɗi ne a wajensu, kuɗi ne, matukan hukuma ta yarda da wannan abin a matsayin kuɗi ɗin.